Ai tun da aka ce ‘ya'yanka ka yadda suna da hakki a kanka, kai ma kana faɗa da bakinka kana da hakkoki a kan matarka, matarka tana cewa ita ma tana da hakki a kanka, ai ƙarya ne a ce Allah shi bai da hakki a kanku. Kai ma ka samu hakki a kan wani? Shi wadda ya halicce mu shi ne ba zai samu hakki a kanka ba. Mafi girman hakki na Allah a kanmu shi ne kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Idan an zo ana magana na kaɗaita Allah da bauta, ba cewa ake wane ko wane ko wane ba. Ka lura galibi cikin Alkur'ani in an zo kawai cewa ake min dunin lahi, koma bayan Allah. Min dunin lahi nan annabi ka bautawa, min dunin lahin nan wani manzo ka bautawa, min dunin lahin nan mala'ika ka bautawa, min dunin lahin nan wani waliyi ka bautawa, min dunin lahin nan gunki ka bautawa. In dai bauta ce, hakkin Allah ne. Duk wadda ka bautawa ba Allah ba, ka yi shirka, ka zama ɗan wuta. Hakki ne na Allah. Bai yi tarayya cikin hakkinsa da annabawa da manzanni ba, bai yi tarayya da mala'iku ba, bai yi tarayya da kowa ba. Hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai. Ba Alkur'ani ya ambata mana Nasara suna bautan Almasihu ba, Yahudawa suna bautan Uzairu? To dukansu ba bayin Allah ba ne salihai? Bayin Allah ne salihai, amma saboda ba hakkinsu ba ne a bauta musu, ba hakkinsu ba ne a bauta musu. Duk abin da za ka yi, ka yi taka tsantsan da maganan kaɗaita Allah da bauta. Ka yi taka tsantsan, kar a shigo maka da waɗansu abubuwa na shirka cikin addininka ta bayan gida, ka je ka haɗa Allah da wani Allah. Akwai abubuwan da waɗannan keɓantattu hakkokin Allah ne, kuma dalilin da ya sa ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Jama'a muna ji? Wa an taqulu alallahi ma la ta'lamun, ko kuma ku faɗi wata magana akan Allah wadda ba ku da ilimi a kanta. A yi ta shirya ƙarya ma Allah, a yi ta shirya ƙarya ma Allah. Magana akan Allah ya shafi magana akan sifofinsa, ya shafi magana akan sunayensa, ya shafi magana akan ayyukansa, ya shafi magana akan shari'arsa. Babu dama ka faɗi wata magana da take alaƙa da Allah wadda baka da ilimi a kai. Jama'a mun fahimta? Cewa ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zo ya kama hannun Ibrahim Inyas ya ɗaga, ya yi alfahari da shi ranar alkiyama, ya jinjina wace al'umma ce, kowane annabi ne yake da irin wannan. A ina wannan karatun yake? Shi Allahn shi ya faɗi haka? Shi manzon Allahn shi ya faɗa? Ai magana ake malam yunzil bihi sultana. Akwai dalili akan da ai haka? Mu in dalili ya tabbata za a yi hakan, damu mai hasada ne? Allah ne ya faɗa? Manzon Allah ne ya faɗa? Ta ina da a samo labarin abin da zai faru a filin alkiyama ba ta wajen Allah ba, ba ta wajen manzon Allah ba? Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk abin da sunan shi addini, ka fahimci sunan shi addini. Abin da sunan shi labari, ka fahimci labari. Shi kuma labari dama zai iya ɗaukan ƙarya, zai iya ɗaukan gaskiya. Amma idan addini ne, dole dalili ya tokare shi. Shi yake tabbatar da abu kaza addini ne. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Faɗin magana akan Allah wadda babu dalili, babu ilimi akai. Allah ce ku kiyayi wannan. Allah ya haramta wa bayi, Allah ya haramta wa bayi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya ce wa likulli ummatin ajal. Allah ya ce kuma kowace al'umma da ajalinta. La ilaha illallah. Kowane generation Allah ya ce akwai iya abin da muka ɗiba mishi, zai wuce, zai wuce. Lokacinka Ka yi amfani da damarka. Ka yi amfani da damarka. Zai zo ya wuce, zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. Za ka ga idan an zo karatu, mutum ya taho da in yaransa ƙanana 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 haka, an zo an yi karatu an tashi. Wata rana wannan yaron sai dai ya zo wucewa ta ƙofar makarantar nan ya ce, da nan muke zuwa karatu da babanmu. Baban ya wuce, mai karatun ya wuce. Haka ne? Eh, haka ne. Ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka, kar ka ɓata lokacinka shiririta da sharholiya, abubuwan da ba su da ma'ana a rayuwa. Ka tsaya ka yi abin da ya dace. Wataƙil waɗannan shekaru da yau suke kanka iya kasonka kenan. Wataƙil al'amarin Allah zai cin maka yau ko gobe ko jibi. Wataƙil kana da sauran shekara 1, wataƙil kana da sauran shekara 2, wataƙil kana da sauran shekara 10, wataƙil kana da sauran shekaru da yawa. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damarka. Kar ka yadda ka miƙe ƙafa ka shantake a wannan rayuwar. Al'ummomi da aka yi da yawa, ai duk sun wuce. Za mu zo mu karanta a gaba. Idan Annabi Hudu ya zo zai musu wa'azi wa mutanensa, sai ya ce, fito kun ga mutanen Annabi Nuhu sun wuce. Sai Allah ya ba mu labari, to Adawan ma sun wuce. Yau kuma ga Annabi Salihu da Samudawa. Shi ma sai ya ce musu, kun ga fa a bayanmu Adawa suka wuce. Shi ma in ya wuce sai a kawo na gaban shi. Haka za mu zo mu yi ta karantawa nan gaba. Waɗannan sun zo, ga annabinsu na musu wa'azi, sun wuce. Ga wani annabi ya zo da jama'arsa, yana musu togaciya, yana gargaɗinsu cewa fa kafin mu zo ga waɗancan sun zo, su ma sun wuce. To haka ne. Ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka. Mafi tsadan abin da za ka yi ka more rayuwarka shine ka yi addini, shine ka yi addini. Mafi girman abin da zai amfane ka a harkar addini shine imaninka da tsantsanta tauhidinka, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin duk abin da yake hakkokinsa ne. Ka dage da ibadodinka, ka tsaya ka yi addini iya ƙarfinka, ka tsaya ka yi addini iya ƙarfinka. Wali kulli ummatin ajal. Allah ce kowace al'umma tana da ajalinta. Akwai iya wa'adi da Allah ya yanka mata. Fa'iza ja'a ajaluhum, Allah ya ce idan ajalinsu ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, Allah ya ce ba da su samu daman jinkirin ko da sa'a ɗaya ba, wala yastaqdimun, kuma ba da su gabaci ajalin da ko sa'a ɗaya ba. Idan sauran awa ɗaya ka mutu, to ba da ka mutu ba kafin awa ɗayan nan. In awa ɗayan kuma ya zo, ba da ka ƙara ko minti ɗaya ba.